Hello?
Hello Amina. Ina kika shiga ne kwana biyu haka?
Wallahi wasu ayyuka ne suka sha gabana.
Da Allah Amina, kin je kin same ta kuwa?
Eh, na je na same ta, ashe screen ɗin wayanta ne ya fashe, shi yasa bata kira ka ba.
Haba Amina. Amma shine baki samu ta yadda za a yi ki gaya min ba. To amma me isa baki mata magana ba, ko kuma kin san dabarar da zaki don ki haɗa mu yi magana ni da ita?
Ta ce za ta kira ka da wayan gida.
Amina, har yanzu bata kira ni ba. Idan akwai wata matsala, ki haƙuri, ba dan ni ba, ba dan halina ba.
Wallahi da gaske nake, ba wata matsala.
Ki haƙuri ki gaya min menene matsala, saboda ina cikin wani hali Amina.
Wallahi da gaske nake, ba wata matsala. Na san za ta kira ka nan ba da jimawa ba.
To shikenan. Ba da amma na gode Amina, Allah ya saka da alkhairi. Sai an jima.
Ba zan iya faɗa maka abin da ke faruwa ba Ahmad. Ka yi haƙuri.
Sha'anin aure duk duniya ba wanda zai zauna da mijinki sai ke. Mu namu bai wuce mu taya ki da addu'a ba.
Ƙwarai kuwa Nana, mu namu mu sa miki albarka ni da mahaifinki, sai kuma mu jira jikokinmu.
Nana, muna sauraron ki. Shin kin amince za ki auri Suleiman?
Na amince zan aure shi Abba.
To alhamdulillah, Allah ya miki albarka.
Amin Abba.
Amin.
Za ki iya tafiya.
Alhaji, ai na gaya maka, Nana tana son Suleiman.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Nana babba, lokaci fa yayi. Amin. Ita ma kin san tayi dacen miji. Kin san Suleiman mutumin kirki ne. Wallahi ga goma ta arziki da yake ta mana tun daga dawowarsa. To shikenan, za mu yi magana, karki damu. Zan samu Saratun ita ma a ɗaki yanzu. Na gode. Shikenan.
Ko ba ke bace Nana?
Tabbas da abin da ka ambata haka yake a kaina kafin shigo gidan nan.
To yanzu menene canja? Me yake faruwa?
Komai ma ya canza, na ha'ince ka. Dan Allah ka yafe mu.
Kin ci amana ta Nana. Ashe duk wata soyayya da kike nuna min tun daga haɗuwa ta ni da ke, ashe duk ƙarya ce kenan. Dan Allah ki dakata Nana. Ki daina kawo maganar wata ƙaddara a cikin nan wajen. Duk wani abu da kika ɗauka ke ne kika shirya shi dama tun can shine a zuciyanki. Ki daina wa ƙaddara sharri. Sannan abin da kika yi na yadda ki aure shi, babu wanda ya sa miki dole, babu wanda ya tilasta ki sai kin aure shi. Ke kika ga dama, kika za ki iya zama da shi, kina son shi, kika yadda kika aure shi. Dole ce ne ya haƙuri mana. Idan ka ji ana cewa mutum ya haƙuri, ai dama an cuce shi ne. Kin gama cutar da ni.
Na shafa rayuwata, na fara gina rayuwata ni da ke. Duk wani abubuwa da nake yi ma wanda ba su da kyau, na haƙura da su. Ki gaya mutum da na haɗu da ke, akwai yarinyar da kika taɓa gani na ni da ita ko sake mata fuska ina yi? Saboda na gina rayuwata tare da ke.
Ba komai, Nana. Sakamakon wannan cin amanan da kika yi, ki saurare ni, yana nan tafi.
Ka sauwaƙe min in tafi gida don Allah.
Ba zan iya sauwaƙe miki ba, Nana. Na riga na yi wa Hajiya da Alhaji alƙawarin cewar zan riƙe ki amana.
Baka taɓa gazawa ba. Tsoro nake ji. Kada sanadiyata ka je ka aikata abin da zai kai mu shiga wuta. Domin manzon Allah ya ce duk wanda baya kishin iyalinsa ɗan wuta ne.
Na fi kowa kishin ki, Nana.
Idan har kana kishi na, ba za ka ci gaba da zama da ni ba don na ci amanarka. Ya haƙuri. Dole yau zan tafi gida ko baka sake ni ba.
Nana. Na ji, na miki izini ki tafi gida. Amma dan Allah dan Annabi, ba na son Hajiya da Alhaji san menene dalilin ki zuwan ki gida.
Huda.
Na'am, Hajiya.
Tashi ki je ki kwanta.
Hajiya, na Allah ki bani dan ƙarasa movie nan, daga shi na gama shi kenan.
In yi so ki makara sallah asuba.
A'a, ai ya Saratu za ta tashi ni ko ya Saratu.
A'a, a'a, na lillahi. Nana? Lafiya da daddaren nan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, shiga da ita.
Muje, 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 muje. To me ya faru?
Ba ta gaya miki abin da ya kawo ta ba?
Ba ta gaya min komai ba, sai kuka kawai take ta yi. Amma Alhaji, ba za a kira Suleiman a tambaye shi ba? Ni fa ina tunanin ba lafiya ba. A daren nan ta ɗauko akwati ta fito?
Hajiya, ba zan kira Suleiman yanzu ba sai gobe da safe. Yanzu dai make sure baki bar ta ita ɗaya ta kwanta ba.
Amma Alhaji, da a kira shi ɗin dai ko kamar zai fi.
Na ce I will not call anybody this night. Sai gobe da safe.
Ta, shi kenan. Bari in koma in same ta.
Sa? Ina ta aika ɗakin ba kowa. Sannan kuma lokacin checking out yayi, kuma na kira wanda muka ba mu ɗaki, har yanzu kuma ba ba ta shi.
Yake so bari mu yi renewing ko?
Okay.
Na gashi.
Nawa ne?
Eh, savings.
Waye? Waye ne?
Ni ne.
Ahmad, wai ina ka je? Ina ka je ne tun ɗazu ina ta neman ka, ina ta kiran wayanka baya tafiya. A'a. Wai dalla ina ka je ne wai? Ina ka je ina ta kiran ka tun safe, ina ta kiran wayanka bana samu.
Abdul, zan gaya maka komai da komai, amma kai haƙuri da Allah, bari na fara shiga na watsa ruwa tukun na fito.
Ok. Allah sauka.
Hello malam, ya kuka da ita ne?
Aikin gama ya gama, Usman. Nana ta tafi gida. Gaskiyar da nake tsoron ji, na ji ta yau kuma ban ji daɗin ta ba.
Yanzu kai kana ina?
Ina gida cikin kaɗaici. Ina jin tamkar ina cikin kabari.
Kana gida? To ka san me za ka yi malam? Da Allah kaga, kawai ka fito mu haɗa inda muka saba haɗuwan nan. Na zo zan ɗan siyi snacks ne. Daga nan zan wuce ofis da, amma na fasa mu haɗu kawai a inda muka saba haɗuwa sai mu tattauna.
A'a. Ahmad. Ahmad.
Abdul.
Ahmad. Wai me yake faruwa ne? Ahmad, wai ka san irin neman kan da na ringa yi kuwa? Ka san ina da ina na je neman ka ban same ka ba? Har inda ka ba da gyaran motan ka na je na samu motan a gurin ban same ka ba. Kai da na gaji da neman ka, na gaji da kiran nan ka ba wayan ka baya tafiya, har police station na je na ba da report. Saboda san halin da ake ciki. Sannan kuma ka dawo din ma ba za ka zo ka gaya min ainihin abin da yake faruwa ba. A iya sani na babu abin da ka fi bawa muhimmanci irin motarka. Amma na ga ko tambayar ta ma ba kai ba.
Abdul, wadan Allah me yake damun ka ne? Baka ga inda na shigo ɗakin nan ba ne tun daga shigowa nan. Amma kai damuwanka kawai mu yi magana. Tun da na ce za mu yi magana, za mu yi magana. A halin yanzu ba ta mota nake yi ba.
Wai ni kan Ahmad ko dai kai gamo ne? Ahmad ɗin da ya fita da safe ba shi ba ne ya dawo a yanzu. Domin akwai tashin hankali a tattare da kai gabaki ɗaya.
To tun da haka ka ce sai ka jira Ahmad ɗin da ya fita. Idan ya dawo sai ka yi maganar da kake so ka yi da shi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Curry har kiɗan sama uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har kiɗan sama uwar gida.
Falisha! Faliha!
Yaran nan fa na ji suna amsa. Faliha! Ya yi kyau. Waya, ku taso, ku taho. Yanzu na gane abin da yake faruwa a gidan. Dama duk madarar nan da nake nema ku kuke shanyewa a ɓoye? To yanzu za mu tafi sama in je in samu Daddy in gaya masa. Oya, mu tafi.
Daddy.
Daddy? Ina Daddy yake?
Yara yara, yara yara, wai mai kuke so? Milki muke so, Kirima. Ya a sha shayi yara manya, a sha shayi yara manya.
Eh, babu shakka. Unity Milky Creamer ita ce tafi dacewa da yara har ma da manya, musamman ma idan za ku yi karin kumallo. Unity Milky Creamer, ga daɗi, ga garɗi, ga kuma ƙarin lafiya da kuzari.
Mai ƙara lafiyan nan tana da daɗi.
Suleiman, ka daina cewa ka shiga uku. Rabuwar ka fa da Nana ba shine ƙarshen rayuwarka ba. Kuma ka gode wa Allah ma mana, Suleiman. Mutane nawa ne suka reni 'ya'yan da ba nasu ba ba tare da sun sani ba?
Usman, ni na san wannan jaraba ba zan iya cinta ba.
Subhanallahi. Haba Suleiman. Rabuwarka da Nana ba zai zama ƙarshen rayuwarka ba ai. Me isa Allah yana nufin ka nema da alkhairi ya fito maka da yarinyar nan fa a fili. Suleiman, banda Allah yana ƙaunar ka, wannan yarinyar ai da tuni ta haifa maka 'ya'yan da ba naka ba, ka ci gaba da renansa a cikin gidanka wallahi.
Yanzu ashe Nana za ta iya cin amana ta.
Gashi ko ta ci amanar ka? Bari fa ka ji, Suleiman, da ban so in faɗa maka ba, amma tun da dai aski ya zo gaban goshi ya kamata ka san wannan maganar. Na je na samu ƙawarta Amina. Ka san abin da zai baka mamaki ya ɗaga maka hankali, Suleiman? Ka san ƙawarta Amina ta ce min satin aurenku sai da Nana ta zo ta same ta a gida, suka yi ƙarya akan za su je rabon katin ɗaurin aure, suka fita suka tafi Abuja wajen wannan yaron Ahmad. Kuma abin takaicin da bakin cikin ma, ƙawarta Amina take ban labari cewa ta yi sai da ta durƙusa a gwiwoyinta, wai tana roƙon wannan ɗan iskan yaron wai ya amince ta aure ka. Kafin ma ta dawo tukun fa aka yi magana auren ku, aka yi ɗaura muku aure. Ai Allah ya taimake ka ma da ka samu ka rabu da wannan yarinya. Allah Wallahi al'azimu Amina.
Usman, yanzu Amina ta faɗa maka?
Amina, ina gida na kasa samun nutsuwa akan abin da ya faru tsakanin Nana da Ahmad.
Me ya faru tsakaninsu?
To, Ahmad dai ya faɗa mana cewa akwai abin da yake tsakaninsa da Nana har bayan ta yi aure. Mun yi ƙoƙarin ya faɗa mana, ya ce ba zai iya faɗa mana ba saboda sirri ne tsakanin shi da ita, kuma ya yi mata alƙawarin ba zai taɓa faɗa wa kowa wannan maganar da yake tsakaninsa ba.
Sirri? Ko dai shi ne sirrin da Nana ke roƙon Ahmad a kai a Abuja ne?
Me ya faru a Abuja?
A da dai na yi wa Nana alƙawarin cewa ba zan faɗa wa kowa abin da muka je yi Abuja. Amma lokaci ya yi da ya kamata a ce na faɗa. Ana sauran kwanaki 2 bikin Nana da Suleiman, ta zo ta same ni ta ce raka ta Abuja. Isan mu Abuja muka sauka a hotel inda ta haɗu da sauran saurayinta Ahmad. Da suka haɗu sai suka gefe gefe inda suka tattauna. Amma duk alamun sun nuna cewa akwai wani tarke da Ahmad ya yi mata.
Wani irin tarke? Shin sun keɓe ne?
Eh, sun ja gefe amma akan idanuwa na suka tattauna. Ni abin da ya bani mamaki ma, yanda ta tsuguna ƙasa akan gwiwoyinta tana bashi haƙuri, tana kuka. Bayan sun gama magana sai nake tambayanta akan me suka tattauna da Ahmad kuma me yasa muka zo Abuja. Bayan sun gama tattaunawa sai na tambaye ta akan me suka yi magana kuma me dalilin da yasa muka zo Abuja. Bata bani wani important amsa ba. Kawai dai ta ce min yana da nasaba da zaman lafiyansu da Suleiman.
Yanzu me zan faɗa Hajiya da Alhaji?
A gaskiya ka faɗa musu mutuniyar banza ce yarinyar nan. Allah ne kuma ya taimake ka, bai nufe ka da wani mugun abu da zai iya faruwa tsakaninka da yarinyar nan ba, ya sa ka iya ganewa da wuri har ya kai ga ka sake ta. To abin da aka faɗa musu kenan. Amma ni ban ga amfanin zama da irin waɗannan yaran ba wallahi. Yarinya ki fita ki bar gidanku ku tafi har Abuja ku hau jirgi, iyayenku ba su sani ba. Wajen wani katon banza katon wofi, wani ɗan iskan yaro da bai san ma mutuncin kansa ba, kuma ana satin aurenki.
Haba Suleiman, ka gode wa Allah wallahi. Ai wannan ba matar zama bace kwata-kwata.
Na shiga uku na. Yanzu wannan azzalumin yaron sai da ya kashe wani na aure.
Hajiya, ashe wannan mummunan al'amarin malam yake ta hankaltar da mu muka kasa ganewa, muka zuba ido har sai da Nana ta fito daga gidan mijinta.
Ke dai bari. Sai yanzu nake ganin gaskiyar Nana babba da ta ce mu ɗauki mummunan mataki akan yaron nan muka kasa.
Wallahi wallahi Hajiya, ba za mu bar shi ya ci banza ba. Ki zuba ido ki gani, ni ne nake gaya miki.
Assalamu alaikum. A'a. Nana, Nana, tun jiya da daddare da kika zo kike kuka har gari ya waye baki daina ba, kuma baki ce min komai ba. Wai matsala kuka samu da Suleiman ɗin ko ku sakin ki yayi?
Umma.
Ina jin ki.
Na yi na yi ya sake ni, ya ƙi saki na.
Kanki ɗaya ko Nana? Da kanki ke neman kanki saki?
Umma, idan da wani ne na aura ba yayan Suleiman ba na aikata abin da na aikata, na tabbatar da tuni ya mun saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaya min me ya faru? Ni mahaifiyarki ce Nana. Me ya haɗa ku da Suleiman? Ni ana rasa wannan Ahmad ɗin. Wani irin asiri ya miki ne?
Kuma ba ruwan Ahmad a cikin wannan laifin. Ki daina ɗaukar laifina kina ɗora ma wani. Umma, na yi tafka babban kuskure, ni na yi masa laifi ba Ahmad ba ne ba. Umma, ban cancanci miji kamar ya Suleiman ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaya min me ya faru? Iko sai Allah.
Hajiya ta yi magana kuwa?
Nana ba ta son zama gidan Suleiman.
To me Suleiman ɗin ya mata?
Bai mata komai ba, wai har saki ta buƙata, amma ya ƙi sakinta.
To yanzu me ya abin yi?
Komawa gurin Malam Zali zami. Ko nawa ne zan kashe Saratu don ya karya asirin nan.
Ba komai Hajiya, to yaushe za mu?
Ni ba zan samu zuwa ba, don Suleiman ya kira Alhaji gashi nan zuwa. Ke za ki shirya ki ci.
To ba damuwa, barin tashi in je in sa mayafi in je.
Ki masa bayanin komai dalla-dalla yadda zai gane.
To shikenan insha Allah.
Wai baban Nana ne yake neman.
To ka je mana malam.
In je in ce masa ne?
Ka je ka faɗa masa duk abin da ya faru.
To in na je tambaye ni me ya dawo da Nana gida, me zan ce masa?
Sai ka fito ka buɗe masa aiki, ka faɗa masa duk abin da ya faru, kar ka ɓoye komai. Kamar yadda ta guntsa maka baƙin ciki, shi ma ya ɗan ji irin baƙin cikin da ta guntsa maka kaɗan, saboda ya san yadda zai da ita.
Amma ta ya zan tunkari mahaifin matata da gaskiya mai ɗaci irin wannan?
A'a, saboda ita ce gaskiyar kawai, Suleiman. Ai gaskiya sunanta gaskiya, ba a canza mata suna.
Usman, kana yi wa abin nan kallon ƙaramin al'amari bayan girmansa ya wuce duk yadda kake tunani.
Haka zalika Suleiman, kai ma kana yi wa abin nan kallon abu babba bayan ɗan mitsitsin abu ne da ya kamata a ce an yi an wuce gurin. Abin da nake so ka gane fa, tabbas na sani rabuwa da masoyi da ɗaci. Haka zalika cin amana shi ma yana da ciwo. Amma abin da zan faɗa maka Suleiman shine, wallahi azimu gwara mutum ya zauna cikin kaɗaici da a ci amanar kamar yadda aka ci amanar ka. Haka zalika Suleiman, babu abu mafi ciwo a duniya kamar zama da mace amana. Mutumin da ka nuna masa soyayyar gaskiya, shi kuma ashe lumbu-lumbu ike yi maka, fuska bi gare shi.
Yana da can tana can wadda akwai da take so tana soyayya da shi bayan da aurenka akan ta ba.
Na san nan tana so na, ba yaudara ta take.
A'a, to Suleiman, mutumin da yake son ka ya zai ci amanar ka in the first place? Wannan yarinyar ba amanar ka ta ci ba? In dai yadda kake son ta ka kaunace ta haka take son ka, me yasa za ta ci amanar ka?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ya.
Abdul.
Ahmad, wai kai ba za ka shirya ba ne?
Abdul, ni ba yau zan koma Abuja ba.
Ahmad, I notice something from you. Ka canja. Ban gane maka ba. Wai me yake damun ka ne? Me yake faruwa ne?
Babu komai. Babu abin da yake damuna. Kawai dai akwai abubuwan da ban karasa ba ne nake so na karasa su kafin na koma.
Excuse me. Ahmad, wai ka manta wane ne ni? Ka manta amintakar da ke tsakanina da kai ne? I saw some changes from you. Ya kamata ka gaya min kuma menene? You are hiding something.
Abdul, ban manta komai ba. Kawai na ce maka babu komai.
Suleiman, Nana ta dawo gida jiya. Tana kuka. Mun yi ƙoƙarin mu ji me ya same ta, me ya shiga tsakaninku. Abin ya ci tura. Shi sa da gari ya waye na ɗauki waya na kira ka don ka zo mu ji me ya faru. Shin wani abin ne ya shiga tsakaninku? Yaji ta yi ko ku sakin ta kai?
Duka babu guda ɗaya cikin, Hajiya. Ba sakinta ne ba, ba kuma yaji ta yi ba. Kawai dai akwai wani dalili ne da ya sa ta dawo gida.
To menene wannan dalilin? Laifinka ne ko nata? Ita ce maka koko kai mata?
Eh, laifina ne.
Ban gane laifinka ba.
Da gani ne.
Malam, abubuwa sun dagule. Hankalin gida gabaki ɗaya ya tashi. Nana fa ta dawo gida cikin dare.
Na hango haka da.
Malam, wannan duhun bayan yawa ya yi baki kiran. Ta yaya za a yi mu shiga haske?
Za a ga haske, amma fa aiki ne ja.
Malam, ka gaya min duk abin da kake buƙata zan maka, saboda maganar gaskiya ba na son auren Nana ya mutu. Idan auren Nana ya mutu ba ƙaramin terere za a yi da mu ba.
Za a yi aiki, amma babban aiki za mu yi wannan.
Malam, kai duk abin da ya dace. Wannan yaron ba na so a raga mishi duk abin da ya manana a mayar masa, kuma a mayar masa mafiyin abin da ya aikata mata.
Me kike so a yi masa?
Da aka yi yayi Suleiman.
Bincike na ne ya jawo. Lallai ni na tono abin da yake neman watsa min aure na.
Ban fahimce ka ba. Me kake nufi da hakan?
Matsalar ta faru ne bayan auren ba da daɗewa ba. Inda na yi dogon bincike na gano cewar kamar Nana tana da alaƙa da tsohon saurayinta. Ta farko na fara tunanin cewa duk abin da yake faruwa asiri tsohon saurayinta Ahmad ya mata, kamar yadda labari ya zo min. Amma daga baya sai na gano cewar ba haka al'amarin yake ba. Tabbas Hajiya, da gaske Nana bata daina mu'amala da tsohon saurayinta ba.
Amma ni an tabbatar min asiri aka yi wa Nana.
Hajiya, lafiya na kin zabga tagumi?
Saratu, ba lafiya ba. Saura kaɗan ki zo ki tara mahaifinku ya kore mani da Nana.
Kora kuma? Me ya faru?
Suleiman ya faɗa mishi duk abin da ya faru akan abin da Malam Zali ya gaya mana na sirrin da aka wa Nana. Tun da nake da Alhaji ban taɓa ganin sha irin yanayin da na gan shi.
Cabdija. To yanzu me abin yi?
Wallahi ban sani ba, Saratu.
Malam Zali za mu kira. Ye ma Ahmed abin da ya yi wa Nana, saboda ni na fi so ma a yi mishi abin da ya fi na Nana, dan ya wulaƙanta Nana, ya ci mutuncinta.
Saratu, ki daina mun maganar Malam Zali, domin shi ya ɗora mu a wannan keken beran. Da na bi shawarar mahaifinku
Da yanzu Nana tana cikin gidanta a zaune.
To Hajiya, wannan ba kaddarar Nana bace ta zo a haka? Ki fa duba ki gani, Allah ne ya kaddara Nana sai ta fito daga gidan mijinta kamar yadda ni ma na fito daga nawa gidan mijin. Duk abin da ya faru fa ki ɗauke shi a matsayin kaddara. Ba mu isa mu canza kaddara ba. Kaddara in ta zo mu anshe ta mai kyau ko mara kyau. Hajiya. Dan daina kuka Hajiya, za ki sami.
Amma sai ce yau kina gida. Nana ma kuma gashi ta fito, duk ku biyu kuna zaune a gida.
Ki yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau shine cikakken musulmi. Dan Allah ki daina kuka. Ki yi haƙuri.
Lamarin nan fa ya sake dagulewa.
Me kuma ya faru?
Zuwa na gidan suna na bai fa haifar da komai ba face tarwatsa farin cikin gidan. Dan babanta yana nan yana cewa sai ya ɗau mummunan mataki akan wannan al'amari.
To ai ni ina ganin Suleiman bai kamata ka ɗaga hankalinka akan wannan ba. Matsala ce ta cikin gida, za su iya warware abinsu da kansu.
Hai bai kamata Usman ka ce me nawa ba. Magana fa ake ta matata fa.
Suleiman, kai ya kamata ka daina tunani ko kallon Nana a matsayin matarka.
Ha, matata ce mana. Tunda dai ba sakinta ne ba, akwai fa igiya aurenta fa har yanzu a kaina.
Lokacin da Nana za ta je ta aikata abin da ta aikata, ita ai bata kalle ka a matsayin mijinta ba. Saboda haka yanzu da take cikin matsalarta, kai ma baka kamata ka kalle ta a matsayin matarka ba.
Ba zan taɓa daina kallon Nana a matsayin matata ba.
To ai shikenan, sai ka yi ta fama Suleiman.
Ka tashi, magana nake so mu yi da kai.
Abdul, ina jin ka, ba sai na tashi ba za mu yi magana.
No, I just want you to sit to understand me. Ka gani? Magana nake so mu yi da kai, za ka fi fahimta ta idan ka tashi.
Ina jin ka Abdul.
Ahmad, wato abubuwan da suke faruwa fa gani nake kaman wasu suna maka barazana, suna threatening ɗinka, amma kuma ka ɓoye a zuciyarka ka ƙi ka gaya min. Ahmad, ka canja, akwai abubuwan da kake ɓoyewa a cikin zuciyanka.
Abdul, don me ya kawo maganan barazana, threatening ɗina ko kuma wani garkuwa da ni a cikin wani al'amari? Me ya kawo wannan magana? Saboda kawai na tafi na yi wasu awoyi guda awoyi masu ɗan yawa ba ka ganni ba, shikenan sai kai fara tunanin wani abin da bai kamata kai tunani ba.
Dole ne. Saboda na gani ai ba haka kake ba. Ahmad, bari in gaya ma abin da baka sani ba. Tafiyan da kai ban ganka ba. Akwai friend ɗina har wurin shi na je a division ɗinsu. Ya haɗa ni da ogansa. Muka yi maganganu tare da shi. Na ce mara akwai abokina da ban gane mar ba, ban gane me yake faruwa ba. Yanzu ma har kai na ƙasa. Zan ma so ka sauka mu je ya ta tambaye ka ko maybe shi zai fi fahimtan me yake faruwa, ko kai za ka fi gaya mar asalin abin da yake damun ka. In ma wasu ne suke maka barazana, in ma menene.
Abdul, wani shirme ka aikata haka?
No, ba shirme ba ne.
To idan ba shirme ba, ni ƙaramin yaro ne da idan sati ma na yi baka ganni ba za ka tafi wani police station? Me amfanin zuwa police station din? Ni na ce maka ka je wajen police station? In ba damuwa kake so ka ƙara ja mun ba? Ni ba ni da wata damuwa a rayuwata yanzu in ba kai da kake takura mun ba. Ni na ce ma ina da wata damuwa da har za ta kai ni police station? A'a, cutar da ni kake so ka ƙara yi.
Hold on. Okay. It's okay. Idan kai ra'ayi za ka iya gaya min abin da yake damunka. Kofa ta buɗe take, it's okay. Idan ba ka yi ra'ayi ba, it's up to you.
Ba wani abu da yake damuna. Ba abin da yake damuna sai kai da kake takura mu. Ka gama haɗa kayanka, ni ban ma san me isa har yanzu ma baka bar Abuja baka bar Kanan nan ba. Ka koma Abujan ka mana. Za ka ƙara jamun wata damuwa kana kiran polisawa a harkoki da.
Faisal, ta yaya ka san abin da yake faruwa amma ka kasa buɗe baki ka faɗa mana a matsayinmu na iyayenta?
Na so in maganin abin ne ba tare da kowa ya sani ba.
To yanzu wa gari ya waya? Wannan gyara kai ko kuwa? Gashi a sanadin haka, mai sunana ta bar gidan mijinta.
Hajiya, na so in rufa mata asiri ne. Ban san ya aka yi shi kanshi Suleiman ɗin ya gano ba tun kafin in mishi bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu ta yaya za mu gyara wannan matsalar?
Babu abin da ke yi mini daɗi a zahiri har raina. Ina cikin mawuyacin hali, ka taimaka ka ji kaina. Ka tausaya ka duba Allah, kar ka buɗe sirrina. Rayuwata tana gare ka, kar ka fasa ciwona. Da duka ruhina na soka, kuma komai na na baka. Ba laifina ba ne hakika, zan so ka bar ni kar ka tsinka sada. Komai za ka mun kai.
Kin yi ta bani shawarar yadda zan tafiyar da rayuwata, amma aka samu akasin haka. Gashi yadda rashin bin shawarar ki ya janyo mu.
Nana, nadaman da kika yi a baya bai zai haifar miki da komai ba illa cutar da ke da zai yi. Hajiya ta shiga tashin hankali sosai da ta kira ni. Ta ce kin ƙi yin komai, abinci ma kin ƙi ci. Dan Allah jibe ki ji yadda kika lallace, duk kin rame.
Wace rayuwa ce ta rage min a duniya, Amina? Rayuwar da tun da ƙuruciyata na lalata ta.
Ki daina faɗan hakan, Nana. Kina da dama ki gyara duk abin da ya ɓaci a baya. Please stop it.
Ba zan iya gyara komai ba, Amina.
No, you can't. Nana, are you okay?
Na tattara na bar maka yarda, na yi zaton kasa ta aranda, na baka matsayi na mai tsada, amma yanzu idan ka kai na ka kauda, na yi zaton na yi maka nisa.
Are you okay?
Amma a yanzu ni ce a
What's wrong with you? Come, come here.
Akwai wani abu ne?
Babu wani abu. Yana da kyau da mahimmanci ya kasance yana tare da nan duk abin da zan faɗa ya ji.
Duk abin da za ki faɗa ki faɗa, kar ki damu. Mijinta baya kusa.
Ko wata cutar ce take damun 'yata dai?
A'a, ba haka nake nufi ba. Shi zai kasance kullum tare da ita saboda in buƙatan ta zo asibiti shi zai kawo ta.
Dakta, mijinta baya kusa. Amma ina so in tabbatar miki duk abin da kika faɗa tamkar a kunnensa ne.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihiri?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi.
Aya kai ta Dahir Kori.
Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori, Dahir Kori.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirin ki ba? To ni ma na samu.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Ina muku albishir da 'yarku tana ɗauke da juna biyu.